إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka. To, muna 29 ko da 29. To, shi da yake namu watan namu kira shi diba namu watan bayyin 28 ai ko? Ha? Muna 29 ga watan Jumada Ula, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 1 ga watan 12 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wannan shine darasinmu na 47 daidai a cikin wannan littafi. 47 ko? Sa'a da sinema. Shine darasinmu na 47 daidai a cikin wannan littafi mai tara albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha, na babban malamin musulunci Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka ɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wanda wancan sati da yan uwa ba su manta ba, mun tsaya ƙarshen hadisin da muna babi wanda yake cewa babu wani babi muke yi?
باب قراءة القرآن.
Alqira'atu wa tahsini sauti biha ko?
ترتيل القرآن وتحسين الصوت بها.
At-tartil alquran wa tahsini sauti biha shine rera alqur'ani da kuma kyautata murya wurin karatun alqur'ani. Wanda mun karanta hadisi inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa laisa minna man lam yataghanna bil qur'an, ai bai tare da mu duk mutunan da baya rera alqur'ani. Wanda ƙarshen shi ne sai malam ya wani tambihi wanda ya tambihi mai tsaho ko kan abin da ya shahi wasu da ake ce ma Abdulkadir Arnaud da Shu'aibul Arnaud kan hadisi wanda malam ya kawo, suka ce ai malam ya saba ma ka'ida na malaman hadisi. Malam ya tattake bayani dangance da cewa shi bai saba ma ka'ida ko ɗaya ba, sai dai su ne ba su fahimta ba, ba su fahimci shi abin da yake nihi ba. Ya nuna musu a'a, su ne ma asali suka jahilta dangance da abin da ya shahi ilimin na hadisi. Muna fahimta ko? Wanda hadisi ne wanda yake aka ce akwai malam sun ce ai Bukhari ya rawaito hadisi, amma shi Albani bai ce Bukhari ba, sai ya ce Abu Dawud ya rawaito hadisi.
Muna fahimta ko? Sai malam ya ce abin da yasa bai kawo wanda ke da kwai cikin Bukhari ba shine akwai kuskure ne a cikin ruwaya na Bukhari, shi yasa ya ƙetare bai kawo shi ba. Wanda kamar yadda muka ce, malam da kanshi ya ce ya cilistu ne sai ya yi wannan bayani, amma asali ya yi shi can cikin asul sifatu sala'in shi, wanda in mutum ya je ya ɗauka zai karanta ya ga bayanin, bai kai sai ya kawo nan ba, sabiga irin mu ƙananan ƙananan ɗalibai masu koyon karatu, kana karanta ana ce ma akwai kuskure cikin ruwayar Bukhari, zaka ce ai yaya ne, ko ba haka nan ba? Wanda malam kuma ya kawo magabata wanda suka gabace shi kan wannan magana ko? Haka in ka ɗauki Irwa'ul Galil nashi ya yi wannan, haka Silsila da Ifa, da akwai wani littafi wanda wani ɗalibin shi ya yi tahqiqin littafin, shi ma Malam Albani ina ji ya sake yin tahqiqin littafin, to a cikin muqaddima ya sake yin wannan bayanin. Haka ya kawo wanda suka gabace shi. Haka akwai wani wasu, ban san in akwai masu bibiyar shi ba, wasu karatuttuka da yake na, in ba na manta ba, ko Silsilatul Huda wan Nur ne, da yake ina da karatuttukan nan na inda ake mishi wasu tambayoyi. Haka an tambaye shi dangance da wannan matsala ta abin da ya shahi cikin Bukhari akwai hadisai wanda suke ba su inganta ba, ya amsa. Mai son ƙarin bayani sai je ya binciki amsoshin da ya ba da. Wannan mahi yawanci amsar da ya ba da akwai maganganu da yawa nan kamar yadda ya ambata. Almuhimmu dai shine me ake cewa, malam ya kawo wanda suka gabace shi, kuma dama abu ɗan adam, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa shi mutum mai kuskure ne, ko ba haka nan ba? Amma a matsayinmu na 'yan ƙanana za ba wai shi ba ne dalilin da zai samu hakimi ta cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahu musta'an. Kenan a gurguje kawai sai mu ci gaba da karatunmu. Mala yake cewa wa yaqulu, annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance na cewa ai ma azina Allahu li shay'in ma azina, aw fi lafzin ya ce ka aznihi, ai babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son saurare. A ya ce wa fi lafzin ka aznihi, kamar yadda ya saurari linabihi, ga wani annabin shi, hasan saut, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da murya mai daɗi. Shine wai ba abin da Allah yake son ji cikin maganganun 'yan adam, muna fahimta, irin ya ji mutum ya kyautata murya wurin karatun Alƙur'ani. Duk lokacin da bawa ya zo karanta Alƙur'ani, ana son ya nutsu ya kyautata muryar shi wurin karanta Alƙur'ani. Wannan kuma ya shahi babba, ya shahi ƙarami. Muna fahimta ko? Ai dukkan mu muna nema aljanna ko? Mala Albani ce kaka ce harkar yara ce, ai ba ku yi girma da shiga wuta ba ko? To duk wanda bai yi girma da shiga wuta ba, to bai yi girma ba ko wurin koyon karatu Alkur'ani. In ka san ka yi girma da shiga wuta, to ai kuma babu wanda ya wannan girman ko? Yadda ɗanka zai tsayawa ya ba Allah subhanahu wa ta'ala, haka kai ma ake so ka kankantar da kanka, saboda dukkan ku ne bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wa fi lafzin, a wani lafazi shine hasun tarannum ko, shine ai ya taghanna bil qur'ani ya jahar bihi, mutum ya rinka rera alqur'ani yana mi a bayyane. In mutum ya zo ya rinka karatun alkur'ani tare da makhajil huruf, yana hiddo harafi bayan harafi, muna fahimta, sannan kuma yana rerawa tare da sauti wanda yake mai daɗi, to Allah subhanahu wa ta'ala yana son shi, kamar yadda muka karanta a baya, annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa zainul qur'an bi aswatikum, ku yi ma alqur'ani ado da mi muryoyinku. Annabi ya ce wanda bai rera alqur'ani bai ma tare da mu. Muna fahimta ko? Kenan kun ga abin ya shahi babba, ya shahi ƙarami, duka musulmi ana son su je su dage su koyi alƙur'ani. In ba haka nan ba, su shirya amsoshin da za su ba Allah subhanahu wa ta'ala, tunda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mu yi a wannan duniya shine wannan bauta. To kuma bauta babu yadda za ka yi ka bauta ma Allah sai ka san waye shi. Ta wace hanya? Ta hanyar dokoki, a dokokin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya shinhuda ya sabkan ma al'ummar shi. To musulmi da yawa a yau, kamar yadda muka yi bayani wancan karatuttukan namu na baya, sun jahilci alƙur'ani. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Da yawa mu mun jahilci alƙur'ani, da yawa mu ba mu iya karatu alƙur'ani ba, da yawa mu ba mu san ma mi Allah ya ce kan kaza ba.
Kawai dai muna tahiya fagagan fagagan, kuma ba mu da lokacin da za mu zuwa mu koyi Alƙur'ani. Za ka same mu tun ranar Landi har zuwa samedi, insha Allah muna wurin aiki. Haka nan ne ko? Amma ba mu da lokacin da yake awa guda ko wani journée ko wasu mintuttuka ka ce ka ware su ne wannan zaka zuwa ka koyi littafin Allah subhanahu wa ta'ala, sabida ka yarda Allah zai saka ma wanda suka karanta Alƙur'ani ranar lahira. Amma mun dage muna ta lakwal sabida mi? Muna kallon in muka yi lakwal za mu samun aiki a duniya, ko? Haka nan ne ko ba haka nan ba? To yanzu wannan yana nuna cewa mun yarda da wannan sakamakon na duniya maimakon sakamakon lahira. Yadda muka dage da turanci, yadda muka dage da aske, mun dage Alkur'ani haka nan ba mu dage ba, kuma ɗiyanmu ma ba mu nuna musu muhimmancin wannan alkur'anin ba. Wai nan mu masu ɗan dama dama ne, to me kake tsammani su ɗiyanmu da za su tasowa? Yau Allah kai mu gobe landi, ka hito da sahi ka ga yadda za ka rinka haɗuwa da circulation iri-iri. Duk ina za a lakwal za a tahiya. Ko ba haka nan ba ne ba? Menene za ka samu cikin lakwal? Ƙarshe abin da za ka samu, wata ya mutu ama albashi. In ka mutu ana ma transparent shi cikin kabarinka? A ba ma transparent shi ko? To ka san yaushe za ka mutuwa? Amma ka kalla yadda muke ta wahala, mu ɓata lokacinmu, mu ɓata dukiyoyinmu kan yaranmu kawai su yi karatun lakwal, amma ba mu ɓata lokacinmu, ba mu ɓata dukiyoyinmu kan yara su koyi ilimi na addini. Hasali muna yaƙar yara kasu taso su yi karatun addini. Wani irin yaƙi ne muke maɗiyanmu kasu taso su yi karatun makaranta? Yau in aka ce landi ne, za ka ga uwar yaro za ta tashi tun da wuri, ko ba ta yi lakwal ba dole sai ta tashi tun da sahe ta shirya wannan yaron. Kaya masu kyau sai an wanke an goge mishi. Haka nan ne, ko baban shi ya kai shi cikin mota ko moto, ko a nemo a daidaita a kai shi. Za a shirya mai wata yadda dahuwa mai rai da lahiya wadda zai zuwa da ita lakwal. Bayan an aje shi a mai bai bayi, Allah kiyaye ko Allah ba da sa'a. In yaron ya ɗan kai inda za a bashi kuɗin recreation, a ɗauki kuɗi masu ɗan ƙwari a bashi. Irin misali ka ce a bashi da ya sanya ta yi recreation da shi. Bayan wannan abin da aka ajiye mishi, to Allah kai mu ranar samedi makaranta. Wani yaron kana kallon shi ka ce wannan yaron tsinto shi aka yi. Sannan uwar shi ba ta tashi ta yi irin wannan sabkon da take na kai shi lakwal a shirya shi. In ma ya yi yunƙuri za a tahiya makaranta, sai a ce bari ka ƙara hutawa. In an tashi ko ya tashi, wallahi wasu yara suna zuwa makaranta uwayensu suna kwana ba su sani ba. Yanzu an kama shi an ya je makarantai, ya ga ba a kai shi saman mota ko moto. Wannan ɗan dahuwa mai ɗan daɗi da ake mishi ba a mishi. Haka nan ne. Sannan ya ga in za a yi lakwal za a ɗaukar da ya sa a bashi, amma in za a yi makaranta sai a ɗauki dala 5 ko dala 10 ko dala 20 a bashi. Me kake nuna mishi? Lakwal tahi makaranta. Mu ne muke yaƙa abin da kanmu. Yanzu sai yaron ya fara wayo, ya kai sixième, sai ga to shi yanzu makarantar ma dami zai rinka zuwanta? Ai ga abin da ake so a yi lakwal ce kuma yana yi ko, to dami zai ɓata lokacin shi kan makaranta? Mahi yawanci yara daga sun je sixième sun aje karatu Alkur'ani, sai yan kaɗan daga ciki. Yana kallon wannan na yara ne yanzu, ba nasu ba ne, na manya. Yau in aka ce rentrée ya zo, uwaye suna hauka su zuba ma ɗiyansu kuɗi su yi lakwal, su zuba ma ɗiyansu kuɗi su siyan musu furniture, su zuba musu kaza, su yi musu kaza, su yi musu kaza. Amma littahi makaranta, sai ka ga tsohin littattafan yara suke zuwa da su makaranta, littattafan duk sun kece. Wani yaron a yi ta a siyan ma littahi a yi ta yi, yaron ya sha ma uban shi kai, to na saye, na saye, ba mu saye. To ta ya za ku tunanin wannan yaran su taso su taimake ku? Ta ya za ku tunanin wannan yaran zuwa gaba in Allah ya ba su ƙasa su ceci ƙasa su taimaki al'umma? Wallahi bai yiwuwa. Shi yasa ko kaga ai tun suna ƙananan sun lalace, sun san shaye-shaye, sun san neman mata, sun san su ɗauke muku kuɗi, a sun san su yi muku abubuwa diya da rai zai ɓace, saboda me? Ba ku kai su inda ya dace ku kai su batun suna yara. Ba ku ba Abin da ya dace ku bashi muhimmanci ba. Shi wannan arziki na Allah ne. Muna fahimta? Ba wai sai an yi lakwal ba, kuma ba muna cewa ka a yi lakwal ba. Yaro ya yi lakwal ya sami ilimi ya waye, amma ka nuna mishi manufar shi na zawa duniya shine bauta Allah, ba lakwal ba. Yau kana barin lakwal sai aza hannu bisa kai a ce an shiga uku an lalace, to mi za kai in baka yi lakwal ba? Yau in yaro bai je lakwal ba, uba zai ta haɗi tashi ya ɓata rai ya yi ta kumburi, amma in bai je ɗiyan nashi ma ba su makaranta bai damu ba. To wallahi azim, wannan addini amana ne da Allah ya ba mu, kuma sai ya tambaye mu. Don haka kowa ya shirya irin amsar da zai ba Allah. Kuma ɗiyan nan wallahi ba za su ci da nama komi ba. Allah zai iya amshe rayuwarka kahin su zama abin da kake son su zama, ko kuma su zama abin da suke son su zama su yi watsi da kai, su ƙi taimakonka, saboda kai ka ɗauka cewa wai wannan hanyar kaɗai. Ka diba wani ɓata da ya samu al'ummar mu, musamman nan kawai mu mun ɗauka cin nasarar mu Allah ya sa ta cikin lakwal ne. Cin nasarar mu Allah haka kawai muka ɗauka. Har in ba kai lakwal ba ana kallon kai ba za ka taɓa zama wata tsiya a rayuwa ba. Kuma ƙaryar banza ce, ƙaryar wohi. Nawa ne ba su yi lakwal in ba su kai a ribe? Kai yanzu da kake kallon kayi lakwal, babanku ya yi shi ya aka yi har ya kama ma ka kai inda kake a yanzu? Ai kawai abun shine ka samo tarbiyya mai kyau a gida. Yara ba su iya sallah ba, ba su iya karata alkur'ani ba, amma yana zawa za a ce ɗauko ka yin shi. Akwai uwayen da in ɗiyansu suka zo gida ba su kwana sai su yi musu recital lesson inda aka yi musu. Amma ba mu damu ba ɗiyanmu ba su iya sallah ba, ba mu damu ɗiyanmu ba su iya karata alkur'ani ba, ba mu san ɗiyanmu su rinƙa yaran uwayenmu da kakanninmu cikin gida. Ko? A? Mun hisan su rinƙa yaran wa'ansu wanda muke kallon mutane ne kamar mu, amma muna kallon sun yi mu saboda batan basira. Saboda mi? Mun yi watsi da Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya tusa muna mutane ne wanda ba su yi mu komi ba, langa in mu bahi langa in su ba. Ko? Amma saboda mun mance Allah, mun saki Allah, sai Allah ya nuna mana ai ga wa'ansu can wurin, ku riƙe su, su ne abun koyin naku. Saboda mi? Mun saki Allah. Kan mu cinye lokacin mu kan wannan bayanin. Wallahi la'azim mu gyara kahin lokaci ya ƙure mana. Malam ga lamba ɗaya can ya saki, sai ce qalal Munziri, babban malami Imam Munziri ya ce ai bi ƙasar zal, in aka mazalun kisra shine ai mastami Allahu li shay'in min kalamin nasi, ai ba wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala yake son ji cikin maganganun mutane kamar stami'a ila man taghanna bil Qur'an, kaman sauraron mutunan da yake rera alqur'ani. Kaji Allah ba Faransai Allah yake so ka iya ba, ba Ingilishi ba, ba Turanci ba, ba wani Allah ba abin da yake son shi kai ta kakalanka na banza da nauyi ko kallo baka ishi Allah ba. Allah abin da yake son shi shine ji kana rera alqur'ani. Allahu akbar. Amma kaga ba mu iya ba, mu damu ba. Koko wallahi hankalinmu ya dawo gare mu. Shine mala ya ce ai yuhsinu, ai yuhassanu bi sautuhu, shine mutum ya kyautata muryar shi wurin alqur'ani. Yace wa zahaba Sufyan bin Uyayna wa ghayruhu ila annahu man istaghna, shine ya ce ai Sufyan bin Uyayna da wasu shi sun tafi cewa ai al-istighna shine ai mutum ya wadatu alqur'ani. Mala ya ce huwa mardudun, wannan fassara da suka yi ba fassara ba ce wadda take ingantatta, za a maido musu. Ai abin da ai alghina shi ai ya taganna shine mutum ya rinka rera alqur'ani. Muna fahimta yan uwa? To Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karatun alkur'ani da kuma aiki da shi. Allah muna roƙonka ka sa cikin ɗiyanmu da zuriyarmu, ka azurta mu da wanda suke makaranta alkur'ani. Ka diba wani hikima na Allah subhanahu wa ta'ala. Ai bayan mun karanta hadisin da ke da kwai kan falalar karanta alkur'ani ko alifun in ka karanta Allah zai baka lada 10. Duk harafi guda a karata alkur'ani Allah zai baka lada 10. Wani langa ne za karantawa a duniya duk letar guda Allah ya baka lada 10? Ƙaryar banza, ƙaryar wohi. Kai tun alƙiyama a aljanna ma wanda ya karanta alkur'ani ya hika. To don me muke sakaci da wannan? Mahi yawanci muna kallon mahi ƙasƙantattun cikinmu su ne wanda suke karanta alkur'ani. Yau daga an ce kai malam ne to shikenan.
Su wancan su ne mutanen da ba su da abenir, su ne mutanen da ba su zama komi. Ko ganin ka aka yi kana Ustaz, daga an shi ka ɗan jiyo kalma na turanci sai a ce a shege mala, ashe shi ba haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. Sai mala ya ce ai wannan hadisi Bukhari da Muslim da Tahawi da Ibn Manda su suka rawaito shi. Ibn Manda ya rawaito shi a cikin littafin shi mai suna Kitabut Tauhid. Malam ya ce wa qala li Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma wannan sahabi nashi wanda ake ce ma mi Abu Musa al-Ash'ari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma wannan sahabin, zuka ji wani kalma mai daɗi, yake cewa laura aitani, ya kai Abu Musa al-Ash'ari, da ka ganni wa ana astami li qira'atika al-bariha, ina sauraron karatunka a jiya. Yace laqad utita mizmaran, tabbas kai Abu Musa al-Ash'ari, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya baka murya mai ɗan karan zaƙi, min mazamir Ali Dawud, ai irin murya Annabi Dawud. Kamar yadda za mu gani gashi nan wurin, sai mala ya saki lamba ta uku ƙasa, sai ya ce mi qalal ulama, ai malumai sun ce ai almurad bi mizmar huna, abin da ake ni da almizmar huna, ai ya ce as-sautul hasan, shine murya mai daɗi. Wa aslu zamr al-ghina, mala ya ce abin da ake ce ma a zamr da yaren larabci shine al-ghina, kamar music. Yace kuma wa Ali Dawud, abin da ake nihi da nan Ali Dawud, wa huwa Dawud nafsi, shine annabi Dawud inda kanshi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba labari, annabi Dawud in yana karanta Dawud, in yana karanta Zabura, menene ayan nan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duka wattayin mahshura ko tsuntsaye ma duk wasu halittu zaka ga sun zo suna sauraron shi lokacin da yake karatu, saboda Allah ya azurta shi da murya mai daɗi. Muna fahimta ko? Sai ya ce ai nan Dawud da kanshi ake magana. Ya ce wal ali fulan, in an ce ali fulan qad yutlaqu ala nafsihi, ya ce ai zai iya yiwa ana magana wanan ne da kanshi. Wa kana Dawud alaihi salam, ai annabi Dawud alaihi salam ya kasance hasnul sauti jiddan, yana da murya mai daɗi ƙwarai. Malam ya ce zakarahu Nawawi, ba ni ba na gai, haka Imamun Nawawi ya gai fi sharhin Muslim, a cikin sharhin da ya masahihi Muslim. Allah ya datar da mu. Sai ya ce lamba ta huɗu ko ga shi nan wurin, ya ce ai ba mu karanta lamba na huɗu ba. To kun ga Abu Musa al-Ash'ari, annan Muhammad sallallahu ya ce da ka ganna a jiya lokacin da nake sauraron karatunka alƙur'ani mai daɗi, ya ce lallai kai Abu Musa al-Ash'ari, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka da mi murya wadda take murya mai daɗi irin murya annabi Dawud. Allah ya azurta mu da murya mai daɗi wani karatu alƙur'ani. Amma ka komance a wancan satin mun yi bayani, ko wancan satin ne na sama, wanda bai daga cikin shari'a annan Muhammad sallam kan karatu alƙur'ani mutum ya ɗauki murya wani ko? A? Ya ce shi ne abin da zai rinka karatu alƙur'ani da shi. Faƙala Abu Musa al-Ash'ari.
Ko da kiran sallah ne.
A?
Ko da kiran sallah ne.
To, karatu alƙur'ani ko da kiran sallan ne, ai da kai ma in ka gyara muryarka zai iya yiwa wancan da kake kallon tashi tashi sai kaga taka tashi tashi, ko ba haka nan ba ne ba. Ai akwai baƙaƙe da yawa nan wanda in ka ji suna yi za ka aza hannu bisa kai, ka ce rediyo ne aka kunna. To kai ma in ka gyara taka kai ta ƙoƙari, ko ba haka nan ba ne ba. Faƙala sai Abu Musa ya ce lau alimtu makanaka ya Rasulullah, ai da na san kana tsaye, labahartu laka, ai da na ƙara mi labahartu laka tahbiran, ai da na ƙara rera ma, da na ƙara tankaɗe muryata in karanta ma alƙur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka saurara. Kalli da wai ya san manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana a gaban shi. Kalli wanda aka saukan ma da alƙur'anin da kanshi.
Amma ya tsaya yana sauraron wani saboda mi? Ya kyautata murya wurin karanta Alƙur'ani. To haka mu ma in muna karanta Alƙur'ani ko akwai halittun Allah subhanahu wataala diya wanda za su iya zauwa suna sauraron wannan karatun da muke yi. Kamar yadda shi ma muka yi bayani wancan satin, gidajenmu da yawa za ka samu ma babu Alƙur'anin, ba wai karanta ba, littafin ma ne babu baki ɗaya cikin gidan. Wanda suke da shi kuma mafi yawanci za a sa can ƙarƙashin tabul ɗin tele ya yi ƙura. Gashi nan Ƙur'ani ya yi ƙura ba a karantawa, amma ga arewa, ga arewa na an kamo tele kullum. Kai yanzu yadda muke kallon tele gidajenmu, da a ce Ƙur'ani muke sa mu duk ba da san har da ce Alƙur'ani ba. A to in muna ko a telen mu rinƙa sa musu Alƙur'ani, sai kaga ɗanka ya waye gari ya hardace surori da yawa. Kai ma ka waye gari ka hardace, matarka ta waye gari ta hardace. Amma sai mi ta sa shashanci cikin tele? Kuma wallahi duk wanda ya kawo tele gidan shi sai Allah ya tambaye shi dangance da wannan telen. Ka kawo tele gidanka musulunci ya yarda, amma duk abin da aka kalla wallahi sai Allah ya tambaye ka. In alheri aka kalla, in shari aka kalla. A? To koko yanzu duk girman tele a ce ba hisabi kanta da abubuwan da take kamawa, ai dole sai Allah ya tambaye mu. Duk sayarin da aka kalla gidanka sai Allah ya tambaye ka, shin ni Allah da na hore ma arzikin da ka saye telan, na yarda a kalli wannan sayarin ko bin yarda ba? Za ka ba Allah amsa. Shi yasa ita tele ba ana kawa ba ne a saka ma mata da yara, a'a, in an kawo musu to za a gaya musu me ya dace su kalla, kuma a shinhuɗa musu dokoki, a kalli kaza, a kalli kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. Kuma wallahi sai ka rinka tsawatawa, in ba haka nan ba kana can kana harkokinka za su jawo ma bala'i. Ka mutu Allah ya ta liƙa ma kashi kan wannan telan da ka kawo baka kula ba. Uwaye in an kawo kenan sai a yi mi, sai a kula, ko ba haka nan ba? Mahi yawanci yanzu mun bar ma yara tele, tele ita ke ma mu tarbiyya, wanda wannan ba daidai ba ne ba. Wallahu musta'an.
Sai sa yaran suke tasowa da fikira mabarnata.
Kwarai da gaske, ai ta ita mahi yawanci yara yanzu tunaninsu na tele ne. Kaga wannan da sai anime da yara suke kallo, kai ne kake kallon yanzu, kai in ka zauna babba za ka ga babu wani abu wanda yake na burgewa ciki ko? To ai masu ilimi ne suka tsaya suka yi shi, kuma ai ne don a lalata ma yara tunani. Kaga nan ciki ana koya ma yara sata, ana koya musu su ga wani abu su ɗauka su ɓoye, ana koya musu abu ta tsakanin mace da namiji, ana koya musu luwaɗi, duk wani iskanci da ka sani nan ciki ana koya musu. Amma kai in ka tsaya hankalinka ba zai kawo wurin ba. Yanzu in baka gane ba, yaro ƙarami kamo mu dai lokacin nan da yarinta, in aka sa film na Indiya ana kallo, za ka ga yaron da bai taɓa zuwa Indiya ba ko tsibiri bai taɓa zuwa ba, amma za ka ga yana ma traduction na wannan film in ce mai ta yi kaza, ya ce mishi kaza, ba ka ga mai film ba da shi da ba, za ka ga yara suna fassara film in ko, kuma in ka kalla za ka ga kamar fassarar ta dace. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? To wannan abin da kake gani yara suna fahimtar wani saƙo ake so a isar, kai ne babba baka ganewa. Amma wannan da sai anime da yara suke kallo ko saƙo ake isar musu kuma yana isa. Ina ma a ce yadda muke son yaran mu su kalli wannan abu, muna son su kalli wa'azi haka nan, ko muna son su saurari Qur'ani haka da ai da duk sun zama mutanen kirki. Tele yanzu ita ke tarbiyya. Yara daga sun taso daga lakwal za a bar musu tele su sa gaba suna kallo. Yara suna da iko cikin gidajensu su ɗauki telecommand su kamo tashar da suke so. Uwar ba ta magana, uban ba ta magana, saboda mi? Uwayen tumakai ne, babu ruwansu, suna kallon wannan yaron ya dace komi su kalla. Ai akwai abin da kai da kanka yanzu tele ce in kana kallo wani abin in aka gwado shi kana tare da ɗanka sai ka ji kumiya. Haka nan ne ko ba haka nan ba? To me kake tsammani ba nan yaron ya danna abin shi kadai? To, Allahu musta'an.
An ta yin bayani wallahi.
A kawai mai ji ya ji, wanda bai ji ba kashi kawai zai sha.
Shi wani mugun tunani ta tele ne ake sani.
Daga tele.
Surtout ta arewa ta cikin.
Daga tele.
Ba abubuwan da ba a samu.
Subhanallah.
Daga tele ake zaka ba ta yara.
Na ji Malam Dawud ya ce ma Malam Idris, arewa irin sharin da ake yaɗawa, har ya baya labarin wani labari Izzar So ko? Ya ce malam kai ma ka ɗan kalla ka gani, ya ce a ka kalli manyan mutane za ka ga wasu suna kallon Izzar So. Wai uwa za ta rinka tura ɗiyanta wurin mai tura film, su ma da yake shaiɗanun mutane ne. Kai ba ka da, kaga wani yana sai da waƙa, sai da waƙa ai mai sauraron ta ma an haramta mishi, balle kai mai saidawa. Kaga manyan mutane suna, wallahi abin ne in kana kallo akwai da har wa'azi ake ciki. Kai wai duk surutan nan da ake ta yi ana ta wa'azi. Shi yanzu duk ayoyin nan da hadisan nan da ake jawo ba su ishe shi wa'azi ba, sai aka kalli na Izzar So. Kuma ka san mahi yawancin maza me ke kai su? Wallahi matan nan. Mahi yawancin maza abin da ke sa suna kallon fina-finan nan matan nan. Dan da su Ibro kaɗai suke film ina, wallahi ba kowa zai kallo ba. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Ka kalla irin shigar da matan suke yi. Kai baka sani ba ko diyarka sai sallah ta zo ta ce ita ma a mata irin wannan ɗinkin.
Haka ne ma yake faruwa.
A?
Haka ne ma yake faruwa.
Sai sallah ta zo ko tenin lakwal ta ce a mata irin wannan ɗinkin da ta ga wata wadda uwayenta suka tsine mata ta zo tana waƙa tare da maza. Ta ce irin wannan ɗinkin take so, ko irin wannan kitson take so, ko irin wannan lallan take so. To in wanda Allah ya ba amana sun tashi su kula, su kula, in ba su tashi ba kuma wallahi Allah zai kama su. Allah zai kama su dangance da amana da Allah ya ba su ta mata da ɗiya. Annabi yana cewa ku kula da mata, ku kula da ɗiya. Amana ne, dukkanmu sai Allah ya tambaye mu. Kenan bai dace mu saka musu tele su yi ta kallon abin da suke so ciki ba. Mu kuma mu Allah zai mai hisabi in mun sa doka to, in kuma ba mu sa doka ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya.
Sun ce wai wa'azi ne suke.
Suwa?
Su masu yin
A su da kansu sun gane. Da can sun yi rena hankalin mutane wai suka ce wai su wa'azi suke yan film. To yanzu ai da kansu sun gano, kuma yanzu sun ce wai al'ada Hausa suke ko al'adun Bahaushe. Shi ne Malam Albani ya ce yanzu ina ɗan Bahaushe da aka sani da kumya ya san ya zo shi da wata ya jera suna rawa. Kuma ni ba abin da ke bani mamaki ga irin masu jin daɗin irin wannan fina-finan da ake yi da waƙoƙin. Yanzu ka ce kai ka yarda mamarka ta shigo cikin wannan film ɗin, zai ce wani da muke da kai yanzu uwata abu ke wasan ka ce. Haka nan ne. To ɗan ara matarka ta hito cikin film na kaza mana. Ɗan ara musu matarka ta hito cikin film na kaza.
Na abin na burge ka ba.
In dai abin na burge ka, ba ka yarda matarka ta hito, to ara musu ɗiyarka. Za ka gari ka an wulaƙanta ka ko? To ai duk abin da baka yarda mamarka ta shiga ba, matarka ta shiga, ɗiyarka ta shiga, abin kirki ne. Kuma kai ka ce abin kirki ne. Ka rasa wani irin tunani ne ke da kuwa cikin ƙwaƙwal. Wai ya yarda abu mai kyau ne, amma bai yarda uwar shi ta hito ba ita da Zango suna rawa ko Ali Nuhu. Bai yarda ba matar shi sa'ara mishi ta hito cikin wani film na 'yan kwanakai a ce ita ce matar wani. In dai abu alheri ne ai sai mu rinka ara musu koko. A? To Allah subhanahu wa ta'ala, kana ga kowa ya sa abu mara kyau ne, amma a haka kuma zaka ga duk bayan ida karatun wani ya koma ya ce a turo mai sabo in ya zo. Ko ba haka nan ba? Ya yarda abun bai da kyau fa, amma sai ya ce haba ai mu Allah ya sama kallon film in ne kaɗai muke, wasu wa san wannan film in da kake kallon ba shi da kanshi Allah zai hukunta ka kanshi. Kaga mutane sun haɗa kanu ba abin da suke kallo wai sai wannan abin. Ni babban matsala ta ma musamman magidanta wanda suke kallon wannan hayaniyar da su da matansu da ɗiyansu.
Mai wallahi malam, masu addini za ku gani suna mutum yana sai ku gan
A ai dokta ya ba da amsa cewa ba a ai iska ne, a ya ce ai iska ne, ba masu addini ba ne ba.
Kawai mutum ya dage.
An ce wai gidan masu addini zaka ga ana kallon Izzar So daɗin ko ce a ba a ai iska ne. Aka ce malam Ahlus sunna ne, ce aka wallahi iska ne, ba masu addini ba ne ba. Dan din mai addini bai yarda a yi wannan. In dai baka yarda maka ta hito uwar wani ba ko matar wani a cikin film, baka yarda matarka ta hito matar wani a cikin film ba, baka yarda ɗiyarka ta hito ɗiyar wani a cikin film ba, to kenan ba alheri ba ne, saboda ba ka san mammaka da mataka da ɗiyanka su yi ko, to kenan sai ka bari. Allah ya sa mu cika da imani. Mu tashi mu yaƙi telan nan, mu tashi mu iya ƙoƙarinmu. In mun sa tele gidanmu, mu san mi ɗiyanmu da matanmu suke kallo. Ka kalla, sabida annan Muhammad sallam ya ce mace tana da raunin hankalin mace yan kwamfule ne, bai cika ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za ka ga abin da ta gani a cikin tele shi ho za ta ma. Kana zaman ka lahiya saboda ka kawo mata arewa tana kallo, abin da ta gani a tele fa kai yanzu can theory ake yi, kuma theory ma ba wanda aka shirya kan gaskiya ba, kan ƙarya. Yanzu sai ta zo ta ma pratique. Kawai ta ga wani saboda mijinta zai karo arme, ta ƙi mai tuwo kwana 10 ko ta yi mishi wani abu, kai ma sai ta ce za ta hauda ma wannan. Kaga kai ka jawo bala'in da ya ci ka cikin gidanka, ko ba haka nan ba?
Yanzu wuƙaƙe ake masa aka.
A yanzu wuƙaƙe ake yi. To subhanallah. Ai suna aiki da wannan abubuwan. Yaro in ya ga abin da aka yanzu ka kalla yaro a film, in ya ga shakar da film bas ba ita yake makanin shi uwa guda uba guda ba. Kai ma haka nan matarka take ma wannan abin da ka kawo cikin gida. Ta ga ai wani ga yadda matar shi ta yi mishi kaza, ta yi mishi kaza, ko kuma ga yadda aka haka, ita da ta gani haka za ta yi ƙoƙarin ta bibi wannan abubuwan. Ta ga ga yadda wasu mata arme suka bibi mazaje, mazan su ba su gane ba, ita ma za ta rinka yi. Ta ga ga wasu yadda ake bibiyar bokaye, ta ga ga yadda ma kike luwaɗi mijinki bai gane ba, ta abubuwa da yawa. Har a rinka tusa mata cewa ke arman na an tauye miki haƙƙi fa, ko ba haka nan ba ne? A mahi yawanci yanzu abin da suka ba gaba suna nuna ma mata cewa wai arme tauye haƙƙi ne. Bai kamata ba a ce an arme ki an aje ki wai sai abin da ake ce ki zaki, kamar ba mutum ba. Ai ke ma kina da dama, ke ma mutum ce kamar shi. Don haka kina da dama cikin gida ki sa doka, shi ma yana da dama. Kowa yana da ikon shi a cikin gida. Don haka kake yarda kuma lokacin da kike so ki hita ba tare da izinin kowa ba. Ai ke ma mutum, shi in zai hita izinin ki yake nema. Ka diba irin wannan bala'in da suke tusa ma matan mutane. Shi yasa yanzu zaka ga an cire ma wannan yaran da arme cikin kansu, sai dai lalata. Kun shi magana gubernar in mai ya ce wani kwamite da suka shirya domin gyara garin shi ya mai, ya ce hita da suka yi na harko sun kama karuwa guda 40. Ya ce daga cikinsu hada yarinya da bata yi kenzan ba ko dizuitan. Kenzan ko dizuitan in ba na manta ba. Yarinya da bata yi wannan ba. Ai nan ma akwai su da yawa ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Karamakallah, arewan nan akwai wata emission da ake yi mata a yau.
Eh.
Wannan emission ɗin wai zuwa ga magana da kuka yi kamar fikar da suke so samu mata ke.
Subhanallah.
Mijinki ba kina da dama ki sa doka ya sa doka, to ba dole ba ne sai kin mai ɗawainiya ba wasu abu kamar kin yadda yake da inci a kanki dama, kamar Allah ya ce yadda yake da inci haka kike da. To irin na turawa yamma ne suke so sa musu.
Wani ne ya ce mini wai matar da wata ce yake so ya alma. To shi Ustaz ne, wai sai ta tambaye shi wai a addini akwai inda aka ce dole ne sai matarka ta ma tuwo? Na ce to kakka aure ta. Macen da take da to me ya kawo wannan tambaye?
Gaskiya mace da kike ga tunanin ma.
Me ya kawo wannan tambaye ki ce wai dole sai kin ma mijinki tuwo? Mata ku gane arme bauta Allah ne. Ba gidan arme ba gidan hutu ba ne, ba gidan shagali ba ne, ba a'a, arme bauta ce ta Allah, arme bautar Ubangiji ne. Yadda kike sallah, kike azumi, ki yini da yunwa, ki yi kaza, ki yi kaza, Allah ya jarrabe ki da bala'i da masiha iri-iri. To haka arme Allah duka zai miki wannan. Arme ku gane biyayya ma maza ba biyayya ma maza ba ce, biyayya ma maza ce direct, amma indirect ana bin Allah ne.
Mun gane, duk mace, annan Muhammad sallam ya ce aljannan mace tana wurin wa? Mijinta. In annabi ya ce duk macen da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita, ta zama ai aljanna. To dan Allah, ya muke da matan yanzu cikin gida? Wallahi mahi yawanci dai ba sai na gayi ba, ko ba haka nan ba ne ba?
Kaga ta mai bayar ta ji labarin an yi firama.
A?
Ce ta ga da kaga ta mai bugun ya ta ji labarin an yi firama.
Da kaga ta?
Aka ci ne.
Tama?
Ta ma bin kaso da kawa kana da.
A ta ji labarin wata ya mutu ko?
An yi firama ba.
Wallahi muna cikin matsaloli ƙwarai, sai mun yi da gaske fa. Wannan yaƙan mu ake ta yi ta ko'ina, sai an gaya za a hargitsa mu. Ka kalla da can da wahala mace daga in ta kai shekara 20 ba ta yi arme ba, ana kalla abin kumiya ne. Haka nan ne. Yanzu mace da shekara 30 ba ta yi arme ba, za ka ganta ita tana jin babu wani matsala. Shekara 30 biki arme ba, anya ba a miki asiri ba, ko baki bai kama ki ba? A haba, ai da kin wuce shekara 25 biki arme ba, ki ta kiyamul laili, akwai matsala. Allah, wannan kadara Allah ka musanya min, biki aure ba, ai da akwai matsala. Amma yanzu ka kalla zaka ga wai akwai budurwa mai shekara 40, na ce anya ko sai dai aljanna. Mace ta shekara 40 ba ta yi aure ba, a ba ta da lahiya.
Da yawa.
Lahiyar sulau.
Da yawa ana samu.
Musulmi ne.
Lahiya dai ba lau ba.
Haba, ai a tunanin mace bakin da ta kai shekaran arme, in dai bata yi shi ba to shikenan, tana cikin wani matsala ne wanda yanzu ita kaɗai ta san wani irin matsala ne take ciki. Yadda ka san namiji ya kai arme bai yi arme ba ko, wallahi shi kaɗai ya san wani yanayi yake ciki. To wallahi haka mace in ta kai arme ba ta yi shi ba, sai ka ga duk wani motsi da ta yi tana cikin damuwa, ko da kuwa ta yi kowace mace albashi a duniya. Haka namiji, ko da ya yi kowane namiji kuɗi, in dai bai da aure, shi kaɗai ya san wani irin yanayi yake a ciki. To duk sun yaƙe mu. Yanzu ya kai har ana kallon wayewa ce ma, kina kallon ai ba wani abu ba ma ne arman. Me yanzu arme? Ai tun da kina da kici mai kyau, ki sha mai kyau, to ke ma'aikaciya ce, duka kina da dama ki wannan. Sai ɗan irin wannan mazan, in ma kin ga mazan za su miki yanga, ki nemo ta uwarki ki rinka harkokin ku, shikenan. In kuma ma mazan kike so, akwai wanda za ki rinka ɗaukawa ki rinka lalata da su kina biyan su. Aikin ci baya in wa kika tsuha ko. Shi yasa musulunci ya karantar da mu auren wuri. A musulunci ku yi aure tun da wuri. Wallahi kakka yarda ka tsuha kai wasu shekaru, kai in ma kan ma kai ma ka kai 25 ba kai aure ba. Eh, daga kayi shekara ka 15, 17, in kana da hali kawai ama aure. In ka kai 25 ba ka yi aure ba, zamanin nan na mimido, kana kai shekara 40 ka lalace. In ba Allah ba tansiyon ta zo, in ba ta zo ba diabetes, in ba ta zo ba estoma ta ma wani bugu. Haka nan ne cututtuka iri-iri. To amma yanzu in kai arme kana shekara ƙasa da 25, insha Allahu ta'ala ɗan ɗiyanka sun ƙarhinsu ya fara kawowa. Haka nan ne, ko babu komi sun kama wani ɗawainiya na cikin gida. Amma sai ka ga mutum gashi da shekaru, ɗiyan shi ya jere tara ɗan shi ba wanda ya wuce college. Ai ka shiga nadama rayuwarka. Haka kuma mata ku yi aure, ku yi aure tun kuna da ƙananan shekaru. In ba na manta ba, akwai wasu mutane wanda ake ba da ƙisarsu, su za ka samu mace da shekara 20 tana da jika. 20. Mahi yawanci suna ma ɗiyansu arme da shekara 9. To bari in ga muku, ko yaran yanzu akwai wadda in ka mutu arme da shekara 9 sai ta zamna. Akwai su ko babu? Shekara 9 za ta zamna wa tsaf, kuma wallahi za ta iya mu'amala da namiji. Ai duk macen da ta fara jini ta yi mi? Ta balaga. Wannan kayan daɗin da ake sha, mahi yawanci yaran na 'yan premier za ka ga sun fara jini. To su wannan, in ba na manta ba, Imam Bukhari ne yake ba da labarin su, ya ce shekara 20 za ka ga mace da jika. An mutu arme da shekara 9. Shekara 10 ta aihu. Wai cikon shekara 10, shekara 1 ta aihu.
To wannan yarinyar tana shekara 9, ita ma za a aurar da ita. Shekara nawa? 19. Tana cika ta 10 ta aihu. A amma malam, ka ga mutum da shekara 30 salmayi bai da aure. Shekara 30 ba dole ka rinka ɗumi kai kaɗai ba. A dole ka rinka abubuwa irin wanda irin kwantar yana sote kai kaɗai a ce ka ce anya kai ne ka yi maganan nan. Ka ga matasa ga su, sai ka gan su kamar masu hankali, sai ka jima kana hira da su za ka gane duk sun hara saki. Saboda mi? Babu aure. Kuma an nuna mana arman masiwa ce, daga ka ce za ka arme a ce miliyan nawa ka aje yanzu. Ba lisu yanzu ba masu biyar ko shida ba ake, masu sha ake. Kuma yanzu in za ka arme, wai wani sabon iskanci da aka samu, wai uwayen ɗiya su ne za su zaɓan ɗiya su gidan da za ta zamna. Yau ku gina ku ba mu mu zauna mana, ko ba haka nan ba ne ba? A'a, to dole ya zamana ɗakin da zaka kamawa, ka ga ɗiyan mu za mu muta kaza, za mu muta kaza, ka kama turwashen bursalon saboda za a muta kai. A'a, to baba, ka gina turwashen bursalon in ka ba mu. Duk da wannan matsalar zaka samu mata ne ke yi ba maza ba, wai sai sun je sun ga gidan. Yo ke can zaki zamnawa?
Salamu alaikum.
Laifin uba ne malam. Su ne ba su ɗauki responsibility su.
A ba su ɗauka. Kun san wannan ba mun yanzu ba hadisi Abu Musa al-Ash'ari muka karanta ba? Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba da labari irin alkhairan wannan ƙabile. Annabi ya ce ash'ariya wancan, annabi ya ce ni daga gare su ne, su ma daga gare ni ne. Na daga cikin abin da suke yi al'adarsu, za ka ga su suka kama Larabawa wannan al'adar ta musafaha, ta gaisawa. Larabawa da ba su da gaisawa, rungumar juna ake yi. Amma su suka zo wannan da assalamu alaikum a gaisa, mutanen Yaman. To annabi ya ce suna da wani al'ada da suke yi mai kyau, shine yanzu yau in aka shiga yanzu kamar yanayin nan da muke ciki, abinci ya ɗan yi tsada, wasu ba su da ko, to sai a ce kowa ya hiddo abincin da ke gare shi gidan shi, kowa mai buhu biyu ya hiddo, mai rabin buhu ya hiddo, mai kilo guda ya hiddo, wanda bai da ya hito, sai a raba a ba kowa daidai. Eh, abin a yana da kyau ko?
Na'am.
A to na daga cikinsu irin al'adun da suke kuma, in kayi bako a gidanka kuma babu wani ɗan kayan galmi da za a ba bako, sai ka ɗauki duwatsuna ka rinka jiha makwabta. To duk wanda ya ga wannan jihar ta zo gidan shi ya san kayi bako ne kuma ba abin hita kumiya. Sai ka ga mutane suna ta zawwa, mai zabo ya zo, mai dace ya zo, mai madara, mai hura, a yi ta zawwa.
Na'am.
Kaga ai albarkacin bako kai ma bakin ka ya motsa ko? To akwai Sa'id bin Musayyib wanda yake alman wata, in ba na manta ba, ya Abu Huraira. To wannan Sa'id bin Musayyib wasu na cewa ma shine shugaban tabi'ai. Kun san me yayi? Yana da wani almajirin shi. Wai muna ba da mun ce almi ana kallon masiha ko? Yanzu sai ga almajirin kwana biyu bai zo makaranta ba, sai ya ce lahiya? Ya ce wallahi mata ta tara. Ya ce ka samu kai wani alma? Ya ce to wa zai ba mai darhami biyu aure? Kamar ka cewa zai ba misali mai dala 40, bari mu mutunta ta ta kai jikka 2, kai ta kai ma jikka 5. Wa zai ba mai jikka 5 aure? Sai ce in na baka diyata ka amsa? Ce min zai hana amsa? Ce to na baka. Yarinye gubernar ya nemi aurenta aka hana mishi. Gwamna ya nemi almanta aka ba mai mun mutunta mun ce mai jikka 5 aka ba shi aurenta. Kam!
A wanga lokacin bai ma ta yi ba.
A?
A wanga lokacin ko me ya kawo sai
Ya ce kawai dare ya yi sai ji an bubbuga mishi ƙoha. Ai ina ji akwai hadisin cikin arba'una hadisi an yi wannan tarihin ko na Abu Musa al-Ash'ari.
Na'am.
Ya ce wane ne? Sai ce mishi Sa'id ne. Ya ce Sa'id. Ya ce wani Sa'id? Ta shi ya ga daddare wani Sa'id zai zo mishi. Ya daga babban malami ne a gari. Shi ya yi ƙarhin ya taso ya zo gidan shi kuma a irin wannan lokacin.
Ce Sa'idu dai Sa'idu. Sai ya buɗe ƙoha, ko da ya buɗe ƙoha ya ga malamin shi, laga ta malam da lahiya. Sai ya ce ga matarka, ka ji tsoron Allah game da matarka, ke kuma ki ji tsoron Allah game da mijinki. Wai akan wannan dala 40 aka bashi ita ha. Mahadaciya alƙur'ani, mai ilimin addini, mai ilimin zamani, ta haɗa komi. Karatun da ubanta ke yi wannan ɗalibin shi ne ko matar ta ci gaba da mishi karatun cikin gida. Ke ta wani warin baki da wata tsohuwar lisansi in ke kina ta wani wari. Kusa can wurin da Allah ga masu ilimi can ana almar da su da ai ba ai arme bauta Allah ne. Ba mulka kake zuba ka tai haji ba bauta. To haka arme ma bautar Ubangiji ne. Yaya Mala Albani ya ce kaga Ahlus sunna na gaskiya. Ko yanzu je arme gida Ahlus sunna ba wani bambanci da wancan wanda ba Ahlus sunna ba, sai yan kaɗan. Ba lisa inda ake kaiwa a ce ka kawo al'ada ce, ko ba haka nan ba?
Na'am.
Wai Ahlus sunna wai ce to duk ɗan abubuwan nan da ake ce malam ce a to ka sa harakan mata malam ya za a yi tunda sun ce ga yadda ake yi. Wannan yariyar ubanta ya ba da arme, uwarta bata sani ba. Yau a nan ne aka ɗarma alman, ranar da aka ɗarma alman da dare aka kai mishi ita. Uban da ya hito da niyyar armanta a makaranta ne ya zo. Ya ga kwana biyu bai zo ba, ya ce lahiya, ya ce madan ta mutu kayan arme, ya ce a'a. Cewa zai ba shi arme shi talaka bai da bai wuce dala 40 da ke gare shi ba, ya ce in na baka ɗiya ta ka amsa, ya ce na baka, ya ce na amsa. Sai da ya koma gida sannan uwar ta ji labari. Kam ka isa wa ham ai duk wanda ba kai ba wanda ya ɗarba arman ma ranar bai kwana. Ka ji maza ko? To shi yasa wallahi namiji in bai zama namiji gidan shi ba da matsala. Ya zama nan matarka ka sa doka kan yanzu wannan zamanin wai sai ya haka nan wallahi sai yan kaɗan daga cikin mu. Ka tara maza 100 da kyar ka samu ɗaya wanda zai arman da ɗaya shi matar shi bata sani ba. Arman ma matan ke ba da shi ba mazan ba.
Masu damar ne zan ba da example ya mai wani malami babba shi ma haka nan ne, ɗiyan shi biyu zai armar da su. To ina yayi umra ne ko ina kakin ya dawo matan har sun yi lansan école. Ya zo yana ji kawai ran da aka ce ya kira mazaje ya ce ku kawo kanninku da wane ne wane ne, kawai ya ɗan arma aka wuce wurin. Masu daman ce.
Allahu akbar. To ka gani a nan ma ai
Wallahi ana bani labari Niamey.
lokacin nan malam mai shago ya ce su suna kallon ɗaliban Albani ne, su ahalus sunna ne. Ya ce cikin ɗalibansu sai wani ya ga wata yana so, ce sai aka ce bari a je a gaida ubanta. Zuwan da suke ce sai suka tarda irin uban ahalus sunna ne gashi da geme da asawaki ana assalamu alaikum masha Allah. Sai ya ce to wannan ne ɗalibinmu da ke son yarinya ka kaza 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 kaza. Aka zo aka gaisa, ya ce a masha Allah masha Allah. Sai ya ce kana son ta? Ya ce ƙwarai da ina son ta. Ya shiru ce to a kira yarinya. Yarinya ta zo, kina son shi? Sai yarinya ta duke ta yi shiru. Sai ubanta ya ce manzo Allah ya ce a sukutu ridan ko shiru alamar yarda ne. An ce kai ɓarawo, ka ce ni baka yarda ba kenan kana da ja, amma sai ka yi shiru kenan ka yarda. Shiru alamar yarda ne ko? Sai ya ce a kira uwarta. Uwar ta zo, sai ya ce ga mai son ɗiyata na auren mishi, malam da kai da uwar yariyan ku zama shaida, duk abin da yake da a cikin aljihun ya hiddo shi ne sadaki na arma mishi ita. Mai shago ya ce nan na ga suna da ƙawahuwanta. Sai shi ɗalibai yake cewa malami za a ce daman ɗan iska ne kai ba armanta ba za ka ce arme za a ɗarma yanzu. Kai Allahu akbar. A wannan zamanin kawai ne ya ce malam wani annabi ne mai shago. Ba zamanin wannan zamanin almajirin malam Albani ne. Bayan ma watakila malam ya mutu ne suna ci gaba da jagoranci, watakila irin abubuwan nan ke faruwa. Ya ce ai shi ma da ya ga haka tun daga ranar nan bai sake yarda aure ya kwana ba. Daga ka zo ka ce to a ranar nan ka kama ka tai da ita. To ka gani ina ruwanki da inda za a kai ɗiyarki, ai ba ke za a kaiwa ba. Ba in yana so daga nan ya kai ta cikin shara, ba ita ta ce tana son shi ba, ai ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba da ba a baki shi ba, ki tai can ki zamana kawai.
Mace in tana son namiji ai za ta zauna inda ya zauna ne, ko ba haka nan ba? Ai uwaye ku bar sa baki ciki inda ɗiyanku za su zama, babu ruwanku. Tunda dai ba ina ke ba can aka kai ki ko can aka kai ki ko, to ki haƙuri ki zauna ke. Ɗiyarki inda za a kai ta ki yi haƙuri saboda ita za ta zaman ba ke ba. Ina amfani a kama mata gida da ɗakuna ba mai shiga sai aljanu su yi ta bata tsoro. Wallahu musta'an.
Ko a bata ta malam, bakin arman ma an bata ta.
Da ana yi. Yau karatun namu lokaci ya yi ko? Lokacin ya isa mu karanta wannan alfatuhu alal Imam, gyara da ake maliman.
Ba isa.
Aha.
Sai dai an karanta shi ba a fassara.
Ya ce alfathu alal Imam shine iliman na karatu, ai ayoyi za su iya shige mai cikin juna ko? Ya ɗauko wata aya maimakon wata aya ko kuma ya yi shiru ya cije. To shine ake ma bayanin shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da haka ya manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce wa sanna sallallahu alaihi wa alihi wasallam fathu alal Imam idza lubisat alaihi alqira'a. Annan Muhammad sallam ya sunnanta ayi ma limami gyara ko a tunatar da shi in yayi mantuwa ko in karatu ya cakuɗe mishi. Muna fahimta? Ya ce faƙad salla salatan, dan shi kan shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi wata sallah faqara fiha, yana karatu a cikinta, falubisa alaihi, sai karatu manzo Allah sallallahu alaihi karatun ya cakuɗe mishi. Falamman sarrafa, lokacin da ya sallame, qala li Ubay, sai yake ce ma wani babban sahabi Ubay wanda yake arama ne, ya ce a sallaita ma'ana, kai sallah tare da mu? Qala, sai ya ce na'am, ya ce manzo Allah na yi sallah tare da ku. Ƙala, sai ya ce to fa ma mana aka, mi ya hana ka an taftaha alayya, ka buɗa mini, mi ya hana ka ka tunatar da ni, ka ga na yi shiru Qur'ani ya kakare mini. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu ji bayanin ya ake gyara. Mu nan daga kayi shiru sai ka ji masallaci baki ɗaya ya amsa, ai sai gaban ka ya faɗi. Ko ba haka nan ba?
Na'am.
Ya ake yi? In liman ya yi shiru ne ko in ya yi kaza ne ko in liman ya ƙetare aya, ya kamata a yi mishi? Sai mu bari har zuwa sati mai zawa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai muna, sai mu ci gaba da al-isti'azatu wa taflu fi salati li daf'il waswas. Idan mutum shaidan yana mishi kai komo a cikin sallah, yana sa mishi waswasi, ya kamata wani isti'aza ne ya kamata yayi? Sannan kuma da tohi da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar a yi in mutum na shaidan yana mai wasuwasi, shi ma kamar da za mu zo mu yana tusa mai wasuwasi cikin sallah na karatun alkur'ani ko na na yi kaza ko bin yi kaza ba. Abinda muka karanta ne daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yahe mana. Kenan inda akwai mai tambaya ko wurin da aka ji ayin kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Karam kallah, wajen azkar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo kwanci, kama wannan ayatul kursi, bayan ya yi falaki da nasi da qul huwallahu, to ayatul kursi ita ma shafa ta yi da amana rasul ko kawai karanta sai?
A su ayatul kursi da amana rasul a cikin addu'a kwana ba shaha su ba ake yi. Qul huwallahu da falaki da nasu su ake shaha. Ayatul kursi da amana rasul, annabi ya ce wanda ya karanta su a cikin dare sun isar mishi. Muna fahimta? Da in kwana kamar mi za a rubuta ka kamar ka kwana kana kiyamul laili ko kana karata alqur'ani, kuma Allah zai baka kariya in ka karanta ayatul kursi da amana rasul. Ba na manta ba, hadisa Aisha Allah ya kara mata yarda.
To su wannan qul huwallahu da falaki da nasi su ma kamar na salloli ne, in ka zo karanta sai ka biyo kowace da ayatul kursi? Ko da ka karanta ayatul kursi guda ta isa sauran su?
A ayatul kursi guda wurin addu'a kwanci, ayatul kursi guda ne za ka yi, amma za ka karanta qul huwa uku, falaki uku, nasi uku. Amma ita ayatul kursi guda da amanar rasul. Bayan sallah, kowace sallah na farilla nan ne ake karanta qul huwa, falaki, nasi da kursiyu, wanda ma annabi ya ce duk wanda yake ya lizumci karanta su, duk wanda yake bayan sallar farilla yake karanta ayatul kursiyu, ba abin da zai hana shiga aljanna sai mutuwa. Kwarai da gaske.
Da
In dai ka mutu, to in dai kana karanta ayatul kursiyu bayan sallah zaka shiga aljanna insha Allah.
Dai ba ka shirka.
In dai baka shirka ba, a ita wannan ai Da duka ce.
Kana karanta da kyau malam shirkan ma.
Yau mun ida bayanin namu kan mun ce lokacin namu kan tanace-tanace ko? Shi yasa matasa a dage a yi aure, kakka yarda a yi ta ce ma ba ka da kaza, yanzu aikin yaushe ne ka fara shi, arzikin ba na Allah ba ne ba. Ɗan abin da kake da in dai an baka kota ka yi auren nan. Kai magabata, in ba na manta ba Umar ne ko wane ne wanda yake cewa a aurar da gwagware wanda ba su da aure. A sai ce a aurar da su lahiya, ce Allah ya muna alkawali zai azurtar da mu. Allah ya ce in yakunu fuqara, in sun kasance talakawa ne ba su da, yughnimullahu min fadli, Allah zai azurta su daga falalar shi. Kakka yarda kana son kai aure amma barazana da talauci. A'a, in dai kana da halin auren ka yi, ka san me zai faruwa gobe? To dan me za ka tsaya ka bata ma kanka lokaci? Ce to kai yanzu baka gani riƙon mace sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai a yi ta tusa ma. To yanzu so kuke mutum ya rinƙa zuwa yana bibiyan matan banza, ko ba haka nan ba? Arme ya yi tsada, zina ta yi sauƙi.
Gaskiya.
Yau a gaɗiyarka a ce ana so ka yi ta sa rana kana ɗagawa, sabida mi? Ba ka da kuɗin da za ka muta gado da matala da salon da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kai abin da kake da hali mana.
Sannan akram kallah cewa muke sai mun yadda ake yi ba yadda muke iyawa ba.
To ka gani.
Sai yadda ake yi.
Sai an yadda ake yi ba yadda nake iyawa. Wani bi ma an kawo kuɗin sadaki tun daga nan ake kwashewa An kawo miki jaka
Ko tabarma ce ba zama mana.
A
Ko tabarma ce ana iya zama mana.
ɗari biyar. An kawo miki jaka 500.
ƙwarai da gaske.
Wa'anda suka kawo jaka 500 an ce a ba su jaka 30. An sau zabi da kaji na jaka 50 an soya musu. Daga nan ba sun taya
Masha Allah. A gayyace mu in za a yi mala.
An masu wannan duk kuɗi ake cewa da madara
Wallahi
A mu in za a yi a kira mu
jaka 100 ta tafi gaba ɗaya.
Da gangan kuɗi ne.
Ga kan kuɗi.
in za a cin zabi.
Wasu masu talla ne kamar muna saye wasu
Wanga don kuɗi ne fa.
Duk kuɗin su ne ba.
masu banana,
Ka gani?
Abin da ba a samu ba.
sai muna magana da haka, sai muna ce kamar su suna tara kuɗin arme ko mene ne, banana ya tsada. Na ce mazan suke kawo, su ce a'a ba su kuɗi mai yawa. Duk wanda aka yi arme mai kuɗi da yawa rabuwa ake. Kuma kun lissa haka nan ne da yawa kuɗi ya yi yawa.
A'a, da tuna da abin da ke ai annan Muhammad sallam cewa arman da yi kowanne albarka shine wanda aka sauƙaƙa sadakin shi.
Mm.
Arman da yi kowanne albarka shine wanda yau ka kalla yanzu mutuwa arme bata yi yawa ba. A ce an kawo miliyan kaza, an kawo jika ɗari kaza, amma arman ma an yi shi matar bata kwantar ma da hankali ba, ina amfanin kuɗin da ka kai? Ai ba su da amfani. Shi yasa albarka ake so.
Albarka ake so.
Allah ya datar da mu. Sai ku dage ku yi ta gaya musu. Ko kuma bayan gayin kuma in abin ya zo kanku ku yi. Kakkai ta cewa ga yadda ake kai kuma daga an zo za ka almara ɗiyarka kai ma ka saɓa. Ko ba haka nan ba, ko wani ya ce yana son ɗiyarka ka ce sai ya kawo jika ɗari kaza.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kuma da wannan al'adar nan ta wanka ango shi ita yaya ne? Me hukuncin ta a musulunci?
Wai me hukuncin al'ada wanka ango? Al'ada in bata ci karo da addini ba, addini bai hana ba. Amma sai dai abin da ake ce ma wanka ango a nan, ni dai abin da na sani ban ga ana wani abu na shirke-shirke ba, amma mahi yawanci na abin da ya shahi sarakuna da sauransu ana shirke-shirke ciki.
To.
Sannan abin da ke da kwai na haramci a nan shine cuɗeɗeniya da ke da kwai tsakanin mata da maza wurin wanka ango, ko ba haka nan ba?
Eh.
Amma dan lalle ya halitta namiji ya shafa lalle. Hasali ma yana magani, sunna ta karantar da mu wannan. To amma irin cuɗeɗeniyar da ake a zo ana ihwace ihwace ana kaza kaza, duka wannan ya saba mu addini. Kinan sai a yi ƙoƙarin haɗa da wannan.
Ba dole
Wallahu ta'ala ala wa alam. Mi?
ba dole ne sai ka yi ba.
A ina haba.
Dai maza su zama maza cikin gidajensu harkar arme.
To, ya za a yi su zama maza? Haba mala. Duk sai ka ga duk ayoyin nan, duk musallan da muka ba da na su Sa'id bin Musayyib ya ɗarma ba ɗaya shi arme. Kana fara za ta ce bari, wallahi bari, ba ma ta yiwa. Ai haba mala, wallahi sai ka zama tsayayye cikin gidanka za ka iya sa doka.
Wannan matan na yanzu da idan su ya buɗe, idanun suna tsakakkai. Mahi yawancinsu wallahi kan nuna ma za ta yi a ɗiyar ita ce ke da ita, ba kai ba. Ai yanzu suke ba da arme, in dai kana sa arme, mahi yawanci in ka kama uwa mace sai an baka wannan arman. Dan ka kama namiji ka kama sagadaho, ba abin da zai ma. Ko?
Uwa ka shiga uku malam. To ta mace ta arma ma to gobe arman bai dare. Tunda kullum za za so.
Eh, diya hajiya ba. Wallahi, arman diya hajiya akwai matsala babba, don ita kullum abu ke shawarar ta uwarta ce, in ma yaji ta yi ta je, uban daga ka zo sai ce aje ka ganta, hajiya tana ciki wuce. Wallahi mun taɓa zuwa wani biko malam, muna zuwa muka ga uban ce tana ciki kuce. Na ce to wannan haraka ko sai muka shiga muka yi ta mutu ruwan ayoyi da hadisai. Ta ce to malam amma abin ce to na ce tun harko an riga an haɗi, ai kamata yi uba ke da magana ba mace ba.
Ba mace ba.
Koko haka ida arman zaka ga kai da uwarta ne mace kuke alaka, ita ce ke ce ma ayi kaza, akwai kuɗin kaza, akwai kuɗin kaza, akwai kuɗin kaza. Malam wani abokinmu da ya tashi arme aka ce ina kumshi wannan da ake, aka ce za a ba su kuɗin, ba a buƙatar wannan hayaniyar tasu. Sai har kakai yariyar sai da ta yi magana, ba uwar yariyar ba, kakai. Wallahi ta ce ina yarinya kamar ba ɗaya dangi ba. Ka kalla fa, ba a ce ma ba a ba da kuɗin ba dan kasa ce ai ai izala ne ruwa gare su, an ba su kuɗin, an ce ba a san wahalar da suke, kuɗin an ba da abincin da suke dawa, an ce su riƙe. Amma uwa ta ce ba ta yarda ba, ta kira shi har kakai yarinya sai da ta ce a'a yarinya ɗiyar dangi, ai yadda ake ma ɗiyar kowa sai an muta.
Karmakalla ina ga an kai ta to ka ce ka a kama gara da su kayan ɗaki a kan wannan kayan. Ka ce ga yadda kake iya.
Wannan sai zamanin mujaddadi ɗan Fodiyo.
Kawo ta haka na mutu wulaƙanci.
Shi bai kamata ma ne ango ya magana da uwar yarinya ma a ce wai suna magana kan arme.
To ka gani abinda muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana.
Bai ma kamata.
Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya kashe mu muna musulmi, ya sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah muna roƙonka ka shirye mu, ka shirya al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah ka shirye mu, ka shirya al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah duk musulmin da ke cikin kunci ko damuwa Allah ka yaye mishi. Ya Allah duk musulmin da ke hama da wani rashin lahiya ko wani yanayi na rashin jin daɗi, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, Allah ka kawo mishi sauƙi. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a matanmu, ka sa albarka a ɗiyanmu. Ya Allah muna roƙonka ka yi gafara ga uwayenmu wanda suka rasu. Ya Allah wanda suke rayu kuma ka sa su cika da imani, ka raba su da kumya duniya da lahira, ka zamanar da ƙasarmu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.